Yadda kyawawan mata suka bayyana a wajen bikin Ashenda na ƙabilar Tigarawa da ke ƙasar Habasha. Bikin Ashenda da Tigarawa ke gudanarwa duk shekara daga ranar 16 ga watan Agusta har zuwa ranar 26 na kowane watan Agusta a shekara a yankin Tigray da ke ƙasar Habasha, Ethiopia, a tsakanin ƙabilun Tigrawa da kuma Eritrewa. Ashenda biki ne na mata zalla da ake yi a kowace shekara a watan Agusta a garin Tigray na ƙasar Habasha domin tabbatar da farin cikin mata. Yakan zo da abubuwa na ƙawa jiki, kwalliya, kaɗe-kaɗe da raye-raye tare da rawa don girmama darajar mace, inda 'yan mata da suka halarci bikin sukan samu kyaututtuka da suka haɗa da abinci da abin sha tare da kuɗaɗe daga al'umma baki ɗaya. Ko da yake a wajen Tigrawan bikin yana da asali a addini, shi yasa ake tunawa da shi tun da jimawa, iyaye da kakanni, domin girmamawa ga Maryama, mahaifiyar Annabi Isa alaihi wasallam, da wani namiji bai taɓa tarayya da ita ba kusantarta, inda tun daga lokacin aka mayar da bikin wani fili na girmama 'yanci ga jinsin mata tare da ƙin amincewa da cin zarafin da take haƙƙin mata. Bikin na Ashenda, wanda aka fi sani da Ranar Mata, ya kasance abin jira da marari ga 'yan matan Tigrawa waɗanda suka kai munzalin shekarun balaga. Sukan yi shiri na musamman domin jira da tarbar bikin Ashenda a manyan watanni. Kafin zuwa ranar bikin, gungun 'yan mata sukan yi shirin hutu tare da siyan sabbin suturu, ziyartar guraren gyaran gashi, shirya ganguna domin cashiya, tare da samo ciyayin da suke kira da ciyayin Ashenda, wanda za su ɗaura a ƙirjinsu a madadin sutura a ranar bikin.